Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Alhuda Foundation 313 TV. Da farko sunana Murtada Umar Ishaq. ‘Yan uwa masu kallon mu, kamar yadda muka yi maku alkawari cewa za mu ci gaba da kawo muku jawabai da suke magana akan Ghadir Khumm. To insha Allahu yau za mu yi magana akan hakikanin abin da ya faru a Ghadir Khumm, tare da hujjoji da dalilai da suke nuni akan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sanya Imam Ali a matsayin wanda zai gaje shi a bayansa, tare da cewa shi wannan nasabtawan ko wannan sanyawan umarni ne daga Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda zai gabatar mana da wannan jawabi shine Malam Muhammad Maharas. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وأجل فرجهم. الحمد لله الذي جعلنا من المتمسكين بولاية أمير المؤمنين علي بن أبي طالب عليه السلام. Masu kallo da saurare, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu, in ba a manta ba, muna magana ne akan abin da ya shafi wato matani ko kuma abin da hadisin Gadir ya kunsa na man kuntu maulahu fa haza aliyun maula, wanda muka ce wannan kalma ɗin ta haza da manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam yayi, ma'ana ya ce wannan, da kuma ɗaga hannun Imam Ali alaihi salam da yayi, ya cire shakka da cewa lallai Imam Ali ake nufi. Da dan da abun mamaki ba ne, ba abun mamaki ba ne kila wannan lafazin na Ali wasu su ce ai da Allah ma ake, saboda sunan Allah ne Al'aliyu. To amma dai yanayin bai ba da haka ba, sai aka koma kan kalman maula, wanda muka ce wato saɓanin da ke tsakanin Shi'a da Sunna, kasantuwan ita kalma ɗin ta maula tana da ma'anoni sama da 10. Wannan ya ba da dama aka samu saɓani. Malaman Sunna suka ce ai ma'anan maula a nan shine masoyi. Malaman Shi'a kuma suka ce a'a, wanda ya fi cancanta akan muminai fiye da kawukansu a kankin kansu kenan. Saboda haka mun ambaci wasu abubuwa da suke nunawa na yanayin da lafazin ya zo, waɗanda suke tabbatar da cewa lallai ba masoyi ake nufi ba, ana nufin wanda ya fi cancanta akan muminai ne fiye da kawukansu. Abu na biyu da za mu ƙara a kan shi shine abubuwan da suka faru a yanayin lokaci ɗin, banda na lafazi, abin da ake ce maƙara'in alhaliya, ma'ana abubuwan da suke a wannan yanayi ɗin da suke tabbatar da cewa lallai fa wannan maula ɗin ba masoyi ba ne, wanda ya fi cancanta da tasarrufi ne kamar yadda manzo yake da shi akan muminai baki ɗaya. Shine na farko, manzo ya sa bayan mutane sun tafi, wasu sun yi nisa, wasu suna kan wasu ba su tashi ba, yasa aka je aka kikkirawo mutane har waɗanda suka yi nisa aka dawo da su. Wannan yana nuni akan cewa lallai saƙon da zai isar mai mahimmanci ne. Sannan kuma ya zo ya sa aka haɗa mashi siddi wanda ya hau kowa na kallon shi. Wannan ma yana nuni akan cewa saƙon da zai isar mai mahimmanci ne. Sannan kuma ga zafin sahara da ke a wajen, tsakiyar rana, babu inuwa ba rumfa, wanda ta kai saboda zafin rana wasu dai su ɗan shimfiɗa wani ƙyalle su ɗan ɗora ƙafafuwansu a kai saboda a samu sauƙin zafi. Saboda haka wannan ma yana nuni akan cewa lallai abin da zai faɗi mai mahimmanci ne, kuma ba wannan soyayyar ba ne. Sannan tsara mutane da aka yi a wannan wurin tsawon kwana 3, wannan ma yana nufin abu ne mai mahimmanci. Da kuma ma abin da ya zo a aya kamar yadda muka ce, wato daidaita cewa in ba a isar da wannan saƙon ba, kamar ma ba a isar da saƙon manzanci ba ne. Wa in lam taf'al fa ma ballagta risalata, kamar ma ba isar da saƙon manzanci ba ne. Wannan yana nuni shi ma dai wani abu ne mai mahimmanci, ba wai soyayya ba. Domin dama su mu'mini ai masoyan juna ne, musulmai ma kowa ya san masoyan juna ne, kuma hadisai da yawa ga sunan da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya magana dangane da soyayya da ke tsakanin muminai ko kuma musulmai. Saboda haka irin wannan yanayi din da kuma kasancewan ga annabi ya zo ƙarshen rayuwar shi, da yanayin yadda huɗubar ta faru, da yanayin tattara mutanen da aka yi, da adadin da zafin wurin da sauransu, da daɗewar da aka yi, yana nuni akan cewa lallai ma'anan kalmar maula da annabi ya faɗi a nan shine wanda ya fi cancanta da muminai akan kawukansu, ba wai masoyin su ba kamar yadda wasu suke cewa.
Wannan shine wato abubuwan da suke kewaye da abun. Abu na uku shine, wato abu na farko shine abubuwan da suke na lafazi wanda muka ambata. Abu na biyu shine abubuwan da suka shafi yanayin da yadda abin ya faru, kamar yadda dai yana nan a cikin littattafan tarihi. Abu na uku shine yadda su waɗanda aka yi ma magana, wato sahabban da suke wajen, suka fahimta kenan. Wato bayan manzo ya gama isar da wannan, sai yake ce ma sahabbai, ku taya ni murna, Allah ya keɓance ni da annabta kuma ya keɓance iyalan gidana da imamanci. Wato wannan yana nuni akan cewa lallai imamanci ne annabi ya isar. Da kuma zuwa da sahabbai suka yi ɗaya bayan ɗaya, kamar yadda ruwayoyi suka nuna, farkonsu shine khalifa ma na biyu Umar bin al-Khattab, ya zo yake cewa wato murna a gare ka ya kai ɗan Abi Talib, yau ka zama shugaba ko maula na kowane mumini da mumina. Ya ce bakhin bakhin laka, wato ya taya shi murna. Da kuma sauran sahabbai suka biyo baya, an ce maza da mata sai da suka yi bai'a a wannan wurare din. Wato su da yanayin kaifiyan da aka ambata, misali yadda maza suka bi suka yi wannan bai'a din, da kuma yanayin yadda su ma mata ya zama sun yi wannan bai'a din ta hanyar sanya hannayensu, kamar yadda wasu suke cewa a cikin ruwan da shi Imam Ali alaihi salam ya sanya hannu, aka babba su suka sanya hannu a matsayin wannan shine bai'a zuwa gare shi. Saboda haka waɗannan su ne ƙari akan wannan, banda taya murna. Sannan akwai mawaƙa da suka miƙe a lokacin suka yi waƙa. Shi ma dai akwai waƙoƙi sanannu waɗanda daga cikinsu akwai Hassan bin Thabit, ya miƙe ya yi waƙa da take nuna cewa lallai imamanci ake nufi. Sannan banda shi ma akwai sauran sahabbai irin su Qais bin Sa'ad, waɗanda su ma duk sun yi waƙa misali daga baya, waɗanda suna nuni dai akan cewa lallai abin da suka fahimta a wajen nan shine imamanci. Yawa, saboda haka wannan yana nuni akan cewa su waɗanda aka yi ma magana ɗin, sahabbai, sun fahimci imamanci manzo yake nufi. Kuma hatta bayan wafatin manzo sallallahu alaihi wa alihi, sahabbai yasu yasu suna kafa ma kansu hujja da irin wannan magana ɗin. Daga ciki ma akwai Amr bin al-As, wanda kowa ya san waye Amr bin al-As, misali na alakan shi da kusancin shi tsakanin shi da Muawiya ibn Abi Sufyan. Duk wani yaƙi da aka yaƙi Imam Ali alaihi salam, da Amr bin al-As aka yi shi. Lokacin da Muawiya ya sanya shi a matsayin mai kula da Misir, Masar kenan, wato a yanzu an samu haraji da sauran abubuwan da ya kawo cece kuce a tsakaninsu, har ya rubuta mashi wata wasiƙa wanda a cikinta ya yi wasu baitota dai da suke nuna mashi cewa ya fa sani abubuwan da suke suna sane suke, domin akwai nassi a Gadir Khum da sauransu da suke nuni akan cewa dai Imam Ali alaihi salam shine khalifa, da sauran irin wa'annan ruwayoyi da kuma abubuwa da aka ambata a littattafan tarihi da suke nuni akan cewa an riƙa kafa hujja akan wannan. Saboda haka dai a taƙaice idan muka haɗa waɗannan abubuwa ɗin, za mu ga cewa lallai ana nufin man kuntu maulahu fa haza aliyun maula, ana nufin wato duk wanda ni ne na fi cancanta da kan shi fiye da shi kan nashi ɗin, in ji manzo, to wannan Alin shi ne ya fi cancanta da shi fiye, wato a kan shi fiye da shi kan shi ɗin. Sai dai wani yana iya tambaya, ko kuma muna iya mai tambaya mu ce, shin ya za a ce manzo ya yi wannan kuma sahabbai sun ji sun fahimci haka amma kuma suka saba? Sai mu ce ai wannan ba shi ba ne karan farko da wasu daga cikin sahabbai, ba duka ba, suka ji daga manzo kuma suka gani amma suka saba. Daga ciki akwai shahararren al'amarin da ya faru wanda ake kira da raziyatu yawmul khamis, wato lokacin wato musiban da ta faru ranar Alhamis, lokacin da manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce a miƙo mashi takarda da abin rubutu, alƙalami, zai rubuta abin da in an bi ba za a ɓace ba. Aka samu saɓani, aka yi kace na ce, wanda kuma wannan al'amari ne sananne. Haka kuma a wannan lokacin da ya haɗa wata runduna ta Usama da nufin aje a yi yaƙi, da kuma wasu daga cikin manya-manyan sahabbai su ma dai suka zame. Haka nan a sulhun Hudaybiya irin wannan ya faru, har wasu daga ciki suke cewa lalle mu fa mu muna ma shakka dangane da manzancinka, ka ce za mu shiga Makka alhali kowa ba mu shiga ba, da sauransu. Haka ma kuma dai ayan da take cewa shi manzo wato bai ka zamo ba face, wato shi Annabi Muhammad bai zama ba face manzo, wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila in qalabtum ala aqabikum. Wato shi Annabi Muhammad bai zamo ba face manzo ne. Shin idan yanzu ya mutu, wato ya rasu kenan, ko kuma aka kashe shi, Sai ku juya akan digadiganku. Allah yake cewa mai yanqalib ala aqibaihi, wato duk wanda ya juya akan digadigan shi, falai yadurrullaha shay'a, wato falai yadurrullaha shay'a, ba zai cutar da Allah da wani abu. Wannan yana nunin cewa faruwan wannan ba wani abu ba ne, tun daga ma shi Allah ya ce wanda suka juya din ba za su cutar da Allah da wani abu ba. Kenan abun mai yiwuwa ne a samu wasu sahabbai su ji daga manzo kuma su ki aiki da wannan abu din. Saboda haka dai, kamar yadda muka yi magana, hanyar da ake bi wajen tantance wane ne khalifan manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam ita ce hanya ta nasi, wanda kuma alhamdulillah hatta 'yan kwanakin zamunan baya Ahlus sunna sun daina cewa bai'a da shura, sun dawo suna kafa hujja da hadisai ko ayoyi akan khalifancin khalifai. Wannan yana nuna cewa su ma ba su yadda da wannan hanya ta bai'a da ko shura, kuma ba za ta kai su zuwa ga natija ba. Saboda haka dai hanyar da ake bi wajen zaɓe ita ce nassi daga Allah ta hanyar manzo ko kuma imamin da shi manzo ya naɗa ya zama ya ayyana wanda zai biyo bayan shi. Kuma Gadir Khum yana daga cikin wurare da manzo sallallahu alaihi wa sallam ya yi bayanin abin da zai amfani al'umma baki ɗaya, kuma ya yi bayanin abin da zai cutar da al'umma baki ɗaya a ranar 18, ranar Alhamis 18 ga watan Zulhijja, a wannan wuri da ake ce Magadir Khummin. Saboda haka yanzu ya rage namu mu bincike gaskiya, mu san menene gaskiya, sai kuma mu san suwaye akan gaskiya. Ba wai za mu kalli suwane ba da kuma girman darajar wani he mu ce shine akan gaskiya. Kuma wannan dai kusan su ne abubuwan da za mu ambata dangane da abin da ya shafi Gadir Khummin. Akwai littattafai da malamai suka rubuta, musamman littafin Algadir wanda Al'allama Al'amini ya rubuta shi, wanda ya tattara kusan dukkanin marwaita hadisai da sauransu da abubuwan da suka faru, ya yi shi da tsarin mujalladodi masu yawa. Mutane suna iya su duba da kuma sauran ƙananan littattafai domin samun haƙiƙanin abin da ya faru. Kuma wannan littattafai ɗin duka sun dogara ne daga abubuwan da suka fito daga Ahlus sunna. Muna roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya kuma ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce ya ba mu ikon kauce mata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa baraka.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Kamar yadda muka saurari bayanai tare da hujjoji da dalilai da suke magana akan Gadir Khum. Daga ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon amfani da abin da muka ji daga malam. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna mana gaskiya gaskiya ce ya kuma ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ƙarya ce ya kuma ba mu ikon ƙinta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.